من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunnan sallah.
Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadis.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata ga 'ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa wannan hutu da muka je. Muna fatan dai ba nisa da muku kai ba, kuna tare da mu. Idan mu manta ba, mun tafi wannan hutu ne malam na ta mana bayani dangane da ya ya kamata mutum ya mu'amalanci, ya ribaci wannan ɗabi'a da Allah Maɗaukaki ya jefa ya sanya a cikin zukatan mutane na san tattali, san tara dukiya, san mallaka. Za mu ci gaba, ku kasance tare da mu. Akar makalla, sai ka ɗora mana idan akwai abin da ya saura, kana da ƙari akan wannan gaba, sai ka ƙarasa mana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Da farko mun yi bayani akan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya raba arziki, ya ware wa kowa iya abin da zai samu a rayuwarsa ta duniya, kuma ba wanda zai bar duniya face ya mallaki iya abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara zai iya mallaka a duniya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana nasiha da cewa ittaqullaha wa ajmilu fi talab, wato ku ji tsoron Allah ku kyautata wajen nema, wato neman dukiya. To nasiha ta gaba shine duk wanda yake da sha'awa ta tara dukiya ta kowace hanya ya tuna cewa duk wani dukiya, duk irin tarin dukiyan da ya tara, da duk irin jin daɗin da ya yi a duniya, da duk abin da ya mallaka ko matsayi ko mukami ko ma duk kowane irin da ya abu na jin daɗin rayuwar duniya, ya sani fa idan bai bi hanyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya bi ba, ya saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, to fa idan aka tsoma shi tsomawa guda ɗaya a cikin wuta, za ta mantar da shi da dukkan irin wani jin daɗi da ya yi a duniya.
Subhanallah.
Kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma talaka da ya haƙuri ya nemi dukiya gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da ya nema, abin da ya samu ya dogara da shi, ya dangana, ya yi haƙuri da shi, abin da ya rasa ya yi haƙuri, bai damu kansa sai ya tara dukiya ta hanyar da bata dace ba. To nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bayyana cewa da za a kawo mutumin da ya fi kowa shan wahala a duniya, a sa shi a cikin aljanna kawai ɗan lokaci kankani, a fitar da shi, a tambaye shi cewa shin ya taɓa jin wahala a rayuwarsa, zai ce shi a duniya bai taɓa sanin wani abu wahala ba, ya riga ya manta, saboda kawai ɗan shiga aljanna da ya aka fitar da shi. Hakanan duk wanda ya gama jin daɗi na duniya, duk yadda wani irin jin daɗi na duniya, sai da ya gama jin wannan daɗin aka jefa shi a wuta aka fitar da shi, to zai manta da duk irin wannan jin daɗin da ya yi a duniya, ya zama cewa wannan ɗan tsoma shi da aka yi a wuta sau ɗaya ya mantar da shi ga dukkan wannan. Saboda haka duk sanda kake ƙoƙarin tara dukiya ta kowace irin hanya, to kuma ka tuna fa irin sakamako da zai iya samun mutum idan har ya tara dukiya ba ta hanyar da ta dace ba. Sannan idan muka duba ita wuta ɗin nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana wani tambihi mai girma a kanta. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a fara'aitumun narar lati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu al-munshi'un Nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwi. Allah madaukakin sarki ya samar da wuta a duniya ne saboda dalilai guda biyu. Shine tadhkira wa mata'an lil muqwi. Wato tunatarwa ne. Duk sanda mutum ya gafala, to ya tuna wutar duniya. Wannan ba komai bace akan wutar lahira. Saboda Allah madaukakin sarki yana cewa akan wutar lahira, wa quduhan nasu wal hijara. A nan garwashi an sani daga itace da abubuwa dai marasa, wani lokaci ma da su takarda da sauransu ake hura wutar duniya. Amma wutar lahira duwatsu. Yanzu mutum ya samu ko da dutse ne ɗan ƙarami ya sa shi a wuta, ya fitar da shi, ya taɓa, ya ji ya yake. Kuma ya tuna yadda wutar dutse take jimawa akan wuta ta garwashi da sauransu.
Na itace ko na
To saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ya ce tazkira. Allah maɗaukakin sarki ya samar da wannan wuta ce ta duniya domin ta zama abin da zai rinka tunatar da mu akan wutar lahira. Saboda haka duk sanda mutum ya gafala, to ya koma ya duba wannan wutar, ya tuna irin kunanta. Wannan ta duniya ce, ba komai bace akan wuta ta lahira. Saboda haka mutum ya yi wannan. Sannan kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi ƙarancin azaba ta wuta ranar kiyama shine mutumin da yake sanye da takalma. Takalma ne kawai yake sanye da su, amma na wutan jahannama.
Na'am. Na wutan jahannama.
Amma saboda tsananin azaba kwakwalwarsa tana tafarfasa. Kaga duka ya wuce kafafunsa, ya wuce cikinsa, ya wuce kirjinsa, har ta kai tsananin zafin ya kai har kwakwalwarsa tana tafasa saboda wannan azaba.
Tsananin zafin ya
Wannan shine fa wanda ya fi kowa ƙanƙantar azaba a ranar lahira. To wanda kuma Allah madaukakin sarki yake cewa lahum azabun azim, ya kuma su azabansu take?
La hawla wala.
Saboda haka dole mutum ya zama cewa tunaninsa yaya zai ya tsira a lahira. Wannan shine abin da ya yi ta tara dukiya da sauransu, ta koyaya shi dai ya tara dukiya ya ji daɗi.
Ba kawai ya ta tara kuɗi hannu baka hannu ƙwarya.
To ko da ya tara dukiyan ya ji daɗin a duniya, to fa a lahira ga irin sakamakon da yake jiransa.
To Allah ka samu dace.
Amin, amin. Sannan kuma
Na'am.
yawwa, daga cikin abubuwa da suke sanya mutane su tara dukiya shine tunanin cewa sun rasu, idan sun rasu misali 'ya'yansu da iyalansu da sauransu, ya zama ce sun bar musu wani abu da za su iya rayuwa da shi. To wannan ma gaskiya dalili ne da wasu mutane suke amfani da shi wajen tara dukiya. Amma wannan ba dalili ba ne a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Wajibi ne ka tara dukiya, kuma ka sani duk dukiyar da ka tara ka bari, to hisabi kai Allah Maɗaukakin Sarki zai wa hisabi.
Na'am.
Dama duk abin da mutum ya tara a lahira shine akwai tambaya biyu: aina iktasabta wa fima anfaqta. Ta yaya ka tara wannan dukiyar, sannan kuma ta yaya ka kashe su. Saboda haka wanda ka mutu ka bar wannan dukiyar, shi ya kauce wa tambaya guda ɗaya. Wato ta yaya ya tara wannan dukiyar, gado ne ya samu, kaga shi wannan ba shi da ko ta yaya ka tara, azaba da sauransu tana kan wanda ya tara dukiyar ta hanyar haram. Amma shi wannan ta wannan ɓangaren ya kuɓuta. Sai tambaya ta bi, shi kuma ta yaya ya kashe wannan dukiyar. Abin da ya wajaba kan mutum shine ya zama mutum na ƙwarai a rayuwarsa ta duniya. Idan mutum ya zama mutum na ƙwarai a rayuwarsa ta duniya, to ko da ya tafi lahira ya bar iyalansa cikin talauci, insha Allah, Allah madaukakin sarki ba zai tuzartar da su ba. Kamar akwai kissa da ta zo a Suratul Kahf. Allah madaukakin sarki yana cewa wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Wato wannan aya tana ba mu labari ne akan wani mutum nagari da ya rasu ya bar 'ya'yansa ƙanana marayu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya sakhara masa wanda zai yi wa wannan yawa, ya hore masa wanda zai yi wa wannan yaran nasa hidima ta hanyar da wannan dukiyar da zai bar musu, da ya bar musu, har za su iya girma su manyanta su mallaki hankalinsu domin su yi amfani da wannan dukiya din.
Ya hore masa.
Kaga wannan Allah maɗaukakin sarki ya kare masa zuriyarsa bayan bayanan ya bar duniya.
Kasantuwan shi managarcin bawa ne.
Saboda me? Saboda wa kana abuhuma saliha. Saboda kasancewar wannan mutumin salihi ne, mutum ne nagari. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki Bai tozarta shi ba bayan ya bar duniya. To amma duk yadda ka tara dukiya ka bar wa iyalanka, tabbas abu ne mai kyau inda ta hanya ce mai kyau, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tazara warasataka aganiya khairun min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas.
Na'am.
In dai ta hanya ce ta halal, ba laifi ka samu ka musu tanadi da za su iya dogaro da kansu. To amma babbar musibar shine ka musu tanadi ta hanyar da bata halatta ba, ta yadda mutum zai samu mummunan sakamako ranar tashin kiyama.
To Allah ka samu dace.
Amin, amin.
To wannan lallai kam wannan wata shimfiɗa ce mai matuƙar muhimmanci. Allah ka samu dace.
Amin, amin.
A cikin mu'amalan mutane, malam, akwai abin da yake shiga tsakankanin mu'amala na mutane, wanda wannan abin yakan zamto illa ne wanda shari'a kan kalle wannan illan ta haramta wannan mu'amalan. Wannan abu ko shine abin da ake kira riba. Shin menene riba, kuma ya riba kan iya shiga cikin mu'amalan tsakakanin mutane?
To, riba wata mu'amala ce da mutane suke yi tun kafin zuwan musulunci.
To.
Addinin musulunci ya zo ya tarar da mutane suna rayuwa, suna mu'amala ta hanyar riba. Saboda haka yana daga cikin abin da addinin musulunci ya shine ya haramta riba.
Na'am.
Saboda ba dan komai ba, kamar yadda muka faɗa cewa ɗan adam yana da buri da sha'awa na tara dukiya.
Na'am.
To riba wata hanya ce mai sauƙi da mutum zai iya samun dukiya ba tare da ya sha wahala ba.
Na'am. Na'am.
To ka duk hanyar da zaka samu dukiya ta cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba, to wannan shaidan zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya ci riba a kanka don ka yi amfani da wannan hanyar, saboda zai ce don me zaka sha wahala, dukiya ce zaka samu, ga hanya mafi sauƙi kaga.
Ya ci riban ka
To saboda haka mutane ya zama cewa wannan mu'amala ta riba ta shiga jinin jikinsu. Kusan yana da wahala ka samu waɗanda ba sa mu'amala da wannan riba ɗin kafin zuwan musulunci.
To amma malam, mukan ta ji ana riba, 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 riba. So da yawa mukan ɗauki cewa wani ɗan ƙanƙanin abu ne kawai wanda ƙila misali in kai istighfari kawai shikenan, ko kuma aka dai ƙanƙanta sha'anin riba.
Haka. Riba, ai gaskiya ne.
Shin riba, kafin ka taɓo mana ita a abin da ya shafi musulunci, tana da wani haɗari ne?
Haka.
Ko dai irin dai abubuwan nan ƙanana ne wanda musulunci ba wani mai da hankali a kansu yayi ba?
Haka. To riba gaskiya tana daga cikin manya-manyan zunubai guda bakwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su da cewa as-sab'ul mubiqat.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Wasu manya-manyan zunubai guda bakwai da suke halakar da mutane, wanda ake kiransu kaba'irudh dhunub. Wanda kuma idan aka ce wannan kabira ce min kaba'irudh dhunub, wato wani sabo ne wanda yake mai girman gaske, to shine abin da Allah madaukakin sarki ke cewa inna Allah in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan kabira.
Kafir ankum sayyi'at karima.
Wanda daga ciki karima, daga cikin kuma Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Saboda bai saboda shirka tana cikin manyan-manyan zunubai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana kamar yadda za mu faɗa hadisi. Sannan akwai ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo akan bayani akan haramcin riba da kuma ijma'in malamai, dukkan malamai sun ijma'i akan cewa riba haramun ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin wannan ayoyi Allah madaukakin sarki yana cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba.
To.
Allah madaukakin sarki ya halatta kasuwanci ya kuma haramta riba.
To.
To a matsayinka na musulmi, duk abin da Allah madaukakin sarki ya ce ya haramta, wajibi akan mutum ya guje shi. Ba ma sai ka tambaya saboda me ba, haramun ne, haramun ne, kawai ka guje shi.
Na'am.
Kamar yadda malamai suke cewa talibul haq yakfihi dalil wa sahibul hawa la yakfihi alfu dalil.
Alfu dalil ƙwarai.
Yawwa, duk wanda yake neman gaskiya idan ka bashi dalili ƙwaya ɗaya ya ishe shi, yawwa kaɗan, yawwa sai ka ga ya bi hanya.
Ɗan haskaka mai kaɗan za ka yi sai ka ga ya bi hanya. Amma
Amma ko mutum wanda san rai da wanda yake bin ya masa katutu a zuciyarsa, ko da duk irin dalilai da zaka kawo masa shi ba zai tsaya ya gamsu da shi ba.
ya mai katutu sai ka ga duk fitilun da za ka haska mai ba ta inda ƙwarai da gaske.
Shine wani ya zo ya samu wani malami yake cewa ya gaya masa wani abu aljanna Wanda zai sa ya kwaɗaitar da shi ya shiga wannan aljanna. Shine wannan malami ya ce wannan mutumin cewa fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kaɗai ya isa ka ji kana so.
Wannan kaɗai ya isa sosai kam.
Ka ji kana so ka.
Aka ce maka aljanna akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki.
Akwai manzo sallallahu alaihi
Akwai wani abu da ya wuce haka?
Ƙwarai.
To haka nan idan aka ce maka riba haramun ce, to ba wani kuma dalili da ya kamata ka nema, saboda haramun ɗin nan da mutane suke renawa shine haramun ɗaya, biyu, uku, su ne fa suke tattaruwa su kai ga mutum shiga wuta kamar yadda muka siffanta ta a baya.
Zai sai kanta. Mm.
Wanda kuma duk irin jin daɗin da kai da sauransu mun bayyana kamar yadda ya zo a hadisi cewa da za a tsoma mutum a cikin wutar jahannama ko da ne dakika ɗaya ko sakan ɗaya, zai mantar da shi ga dukkan irin jin daɗi da ya yi a duniya.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan ayar ta isa mutum ya guji riba, ya haramta, ya kauce mata, ya zama cewa ya daina mu'amala da ita. Amma bayan haka akwai ayoyi kuma da daman gaske da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda inda lokaci za mu bayani.
Wato malam, mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Wato za ka ga ƙanƙanta riba da muke a zuciyarmu ne, shi yasa za ka ga ba mu ɗaukan shi wani gagarumin abin da mutum kawai zai zo ce maka abu kaza halal ne, ba tare da ka natsu ka yi kyakkyawan nazari a kai ba, ka bazama ka je kana yi.
Daga cikin yawa. Yawa sosai. Haka ne sosai. Akan yadda yake sosai kam haka.
Wato riba wata gagarumin abu ce wanda ya kamata mutum ya taka tsantsan wurin ya ga ya faɗa cikin wannan al'amari.
Sosai kam. Musamman kuma wannan zamani hanyoyi da yawa sun fito ta yadda mutane suke amfani da dabarori kala-kala na ga cewa sun sanya wa riba wani irin yauwa riga ta ado, a ƙawata ta ta yadda ba za ka yi tsammanin riba ce sai ka tsaya ka lura da ita, kamar yadda za mu bayani a cikin irin mu'amaloli da ake na zamanin nan a yanzu.
Eh. Mm. Riga ta ado an ƙawata ta ta ɗan saje haka. La haula wala quwwata. Mm.
Saboda haka dole mutum ya zama cewa wajibi ne duk wata harka da aka kama ka aka ce wannan kasuwanci ne da za ka samu riba, to ya zama cewa ka yi bincike kuma ka tambaya menene hukuncin wannan kasuwanci ɗin kafin ka shiga.
Mm. Na'am. Mutum ya natsu. Mm. Mm.
Daga cikin abin da zai ƙara tsoratar da mu akan riba shine inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin.
Mm.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wa dharu ma baqiya minar riba, sannan ku bar abin da yayi saura na daga riba.
Mm.
In kuntum mu'minin, idan har kun cika mu'minai.
Mm.
Kaga wannan kamar tahaddi ake maka, kamar mutum ne zo same ka in ka cika namiji, yauwa yauwa kai kaza, kar ka yi kaza da sauransu.
Mm. Eh, to ka yi kaza ko kar kai kaza. Eh.
To haka in har ka cika mumini, kamar yadda muka faɗa, musulunci ya zo ya tarar da mutane suna mu'amala da riba. Saboda haka sai musulunci ya hana su, kuma ya nuna cewa barinsu ga wannan mu'amala da riba shine dalili da zai nuni akan imaninsu.
Mm.
Saboda haka in har sun cika muminai, su bar abin da ya saura na riba. Me ake nufi?
Mm.
Saboda mun ce mutane suna mu'amala da riba. Ka ba wannan bashi kuɗi kaza, zuwa ƙarshen wata ko bayan sati ɗaya zai ƙara maka kaza.
Mm.
Kaga wannan mu'amalar ta yi saura a wajen mutane, kuma wannan ayin ta sauka. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli.
Mm. Harb.
Harb min Allah wa rasuli.
La.
Idan har ba ku yi hakan ba, wato ba ku bar mu'amala da riba ba, to ku sani Allah Maɗaukakin Sarki yana shela, yana kiran ku zuwa ga yaƙi.
Mm. Mm.
Wa za ku yaƙa? Za ku yaƙi ne da Allah Maɗaukakin Sarki da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa iyadu bil akan riba.
Akan riba. A lallai riba ba ƙanƙana.
Fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli.
Mm.
To kaga shi sa Imam Malik yake cewa tasaffahtu kitab Allah wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam falam ajid shay'an asharra min riba.
Mm.
Yace na yi bincike akan littafin Allah Maɗaukakin Sarki, wato Alƙur'ani, da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban ga abin da ya kai riba sharri ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda me? Saboda duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi shelan cewa ka yi yaƙi da shi, ai kaga wannan abin ba ƙarami ba ne.
Mm.
Shi sa Ibn Abbas, kamar yadda ya zo a tafsir Tabari, yake cewa ranar kiyama za a wulla wa mutumin da yake mu'amala riba takwabi, a ce maza ya shirya ya yi yaƙi.
Mm.
To saboda haka wannan abu ne babbar musiba. Kaga wannan yana nuna irin girman hatsarin riba.
Mm.
Duk abin da za a ce ka yi fito na fito da Allah Maɗaukakin Sarki, to Ina za ka shiga?
Na'am.
Wane riba za ka samu? Saboda haka gaskiya wannan ayar aya ce mai matuƙar tsoratarwa akan mu'amala da riba, wanda kuma mutane lalle dole su san wannan ayar da ma'anarta da kuma irin hatsari da take nuni akan riba.
Na'am. Na'am. To idan
Yawwa.
ka ɗan haska mana wani abun da la'allar mutane za su ɗan iya waiwaye, za su ji suna so su ɗan ji menene hakikanin al'amarin. Cikin bayanin ka ɗan hasko cewa misali ka buga cewa ka ba wani dukiya, kana so ya ƙara maka wani abu a ƙarshen wata.
Haka. Haka ne. Yawwa, ya ƙara maka da sosai haka.
A cikin minti ɗaya haka dai, to ni misali na ba mutum dukiya, ina so ya ƙara min wani abu a ƙarshen wata, shin zan kira wannan riba ne?
Haka. Yawwa. Yawwa, to riba ta kasu kashi biyu, akwai abin da ake kira ribal fadl, akwai kuma riban nasi'a.
To.
Ribal fadl shine mu'amala tsakanin mutane ta hanyar wasu abubuwa da suke iri ɗaya. Kamar yadda za mu yi bayani insha Allah akan usulun riba.
To.
Shine kamar az-zahab bil-zahab. Wannan gold ne da gold. Ku zo ku yi musanya, wannan ya baka gram ɗaya, ka bashi gram 1.1.
To. Eh.
Wannan shi ake kira ribal fadl.
To.
Kamar misali daga cikin wani nau'i na riba da mutane suke faɗa musamman lokacin sallah, shine mutum ya je ya ɗauki kuɗaɗe, tsofin kuɗi, ya je ko banki ko kuma ya samu wani ɗan kasuwa, ya je ya ba da misali 11,000, a bashi ₦1,000 sababbi, saboda zai ba da kuɗin barka da sallah kamar yadda ake cewa.
Eh. Eh. Na'am.
Kaga wannan shine ribal fadl, saboda wannan kuɗi ne, naira ce naira ce.
To. Eh.
Kaga wannan mu'amala ce akan jinsin abu ɗaya amma kuma da nau'i na ƙari a kai. To wannan shi ake kira ribal fadl.
To.
Kana da shinkafa 'yar gwamnati, ku yi musanya da shinkafa 'yar Hausa, ka ba da kwano ɗaya baka kwano ɗaya da rabi.
Eh.
Wannan riba ne, ake kiransa ribal fadl.
Na'am.
Riban nasi'a shine abin da yake da alaka da bashi. Mutum ya karɓi bashi misali ₦100,000 akan zai kawo maka ƙarshen wata, sai ka ce to ƙarshen wata za ka kawo ₦110,000 misali, ko ma ₦100,000 da sile ɗaya ne, ko da sisin kobo ne ma in akwai, ya ƙara maka, wannan riba ne.
Na'am. Bashi. To.
Saboda tsakanin kuɗi na jinsi ɗaya, misali naira da naira, dala da dala, euro da euro, wannan in dai aka yi ƙari ko mun ƙanƙanta a kansa, riba ne.
Wannan a bashi kenan.
Yauwa, wannan a bashi.
To malam, mutane kan yi wata mu'amala, na ɗauki 100,000 ko 1,000 ko 10,000, na ba wane kasuwanci, kuɗin nan yana hannun shi yana juyawa, a duk ƙarshen wata zai ban ₦5.
Mm. Mm. Haka. Mm. To.
Riba ne, zai ban ₦5.
Yauwa.
Uwar kuɗin tana nan.
Tana nan.
Zai shiga cikin wannan ƙiyasin na abin da ya shafi bashi na bashi, in zai dawo min, ya dawo min da kuɗina da kuma ƙari.
Eh. Wannan shi ma nau'i ne na riba. Kamar yadda za mu zo insha Allah za mu yi bayani cikakke akan wannan. Shine mutum ya zama cewa ya ba da wani adadi na kuɗi, sai ya zama cewa an sa masa ko kuma shi ya sa wa kansa cewa zan baka kaza ka rinka kasuwanci, amma duk wata ga ribar da zaka bani.
Na'am.
Misali a sa kamar percentage, wani kashi a cikin 100, misali kashi 5 na dukiyar da na baka ko kashi 10 na dukiyar da na baka.
Na'am.
Kai ba ruwanka ko ta yaya ya samu bai samu ba, kai dai kawai dole ya ka maka.
Ya faɗi, an yi asara ko.
An yi asara, an ci riba, menene, ko yaya zai yi dole ya ka maka wannan. To kaga wannan yana cikin riba, saboda kuɗi ne kamar aka samu wani ƙari a kansa ba tare da wani dalili ba. Sannan kuma yana cikin nau'i na akil amwalin nas bil batil, wato hanya ce ta cin dukiyar mutane ta hanyar da bata dace ba, wanda kuma haramun ne bi nassi qawli ta'ala wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyoyin junanku a tsakaninku ta hanyar da bata halatta ba ko kuma ta hanyar da bata dace ba.
To irin wannan suran malam, ya za a guje mata?
To shine dai
A cikin suran an yi haka ɗin, to amma za a yi a guje ma wannan ya zamto an yi ta akan ƙa'ida ta shari'a?
shi wato addinin musulunci addini ne da ya ginu akan kyautata mu'amala da samar da mu'amala tsakanin mutane ba tare da matsaloli ba. Shi sa idan muka duba duk abubuwa da suka shafi kuɗi, za ka ga addinin musulunci ya yi cikakken bayani a kansa. Ba don kuma ba, saboda dukiya yadda muka faɗa wata ɗabi'a ce da Allah Maɗaukakin sarki ya rakkaba ta a jikin ɗan adam.
Saboda duk inda mutum yake to yana son kuɗi, amma mutane sun bambanta, wanda yake son kuɗi ta hanyar halal ko kuma wanda yake son ta ko ta wace hanya. Saboda haka dan toshe kafar rigingimu a tsakanin mutane, sai addinin Musulunci ya toshe wannan kafar, ya nuna ga hanyar da kowa zai samu dukiya, ga hanyar da za a yi kasuwanci. Idan mutum ya bar dukiya, ga yadda za a raba ta. Idan ana kasuwanci tsakanin wane da wane, ga yadda za a yi. Saboda haka hanya ta halal da za ku yi kasuwanci shine ake kira muzaraba. A tsarin Musulunci babu yadda za a yi kawai ka je ka ajiye dukiyarka wannan kuɗin ya rinka aihuwa. Babu, kuɗi baya aihuwa. Kuma kowa ya sani, yanzu ka je a gidanka ka buɗe banki, irin muna yara ɗin na akwai banki da ake tara kuɗi, abin da ka ajiye shi zaka samu, Kuɗi baya haihuwa.
zaka kwashi.
Amma kaga sai ake fito da mutane wasu hanyoyi na dabara, sai a ce ka zo ka ajiye kuɗinka ₦10,000, duk wata zan baka ₦5,000. Ka ajiye ₦20,000, zan baka ₦1,000, ₦2,000 misali duk ƙarshen wata. To ta ina ake samun wannan ƙarin da ake samu? Mun san dai kuɗin nan ba aihuwa yake ba.
To malam, ka ce akwai abin da ake kira mudaraba a shari'ar Musulunci. Da mudaraba ne mutum zai iya guje ma shigowar riba a cikin mu'amala ta kuɗi. Za ka ci gaba da mana da bayani idan muka dawo ɗan takaitaccen hutu da za mu je na biyu. Don haka har wayo dai masu kallo, kada ku yi nisa da mu, za mu dawo bayan ɗan lokaci kaɗan tare da Dr. Ya'u Sa'id. Ku kasance tare da mu.
نور من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunan sallah.
Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadis.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata ga ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.